من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kama jimla nayyin, wato in an ce nayyin shine 60 daidai, nun guda tana da 50, ya tana da 10. Kuma kama nisu ya tashi da haushin kumsa gidan huɗu ne, shine makafaya. Ma din shine manan sak, kana fara aya farko kumsa ce. Ka din shine kama akhrajaka rabbuka, shine faɗin fa'izan salaka la shahurul hurumu. Shi kuma da aka ce ya din shine ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, shine makafaya, nisu ya tashi da haushin kumsa. Yace kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, jimla awin, kamar yadda Ubangijinka ya fidda kai daga gidanka da gaske, amma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna, wasu mu'minan suna kin haka, ba su so fitan ba, amma kuma ya zama alkhairi. Wato da ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, ya ɗauko asali daga can da aka ce ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sai ya ce yaya?
Kama akhrajaka.
Yujadilunaka.
يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka fil haqqi, ɗaya ne ya ce fil haqqi, sai dai ya ce ma bil haqqi. Wato yujadilunaka, suna maka jayayya, fil haqqi, cikin lamarin da abun gaske ne, ba da ma ta bayyana, bayan kuma abu ya riga ya bayyana gare su, ka annama yusaquna ila al-mauti, yadda ka san ana kora su zuwa ga mutuwa, wahum yanzuruna, alhali suna kallo. Ka san ko ka ga kiyo, duk wanda ka tsaye da mutuwa can kuma ka kora shi ka ce ya tai wurin mutuwan nan, to lalle ko bai taɓa maka gardama ba, ran nan zaka sha mamaki. Sai ya ce yaya?
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Da kyau.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Wato al'ummomi ne guda biyu, Allah ya yi alkawarin cewa za a yaƙi ɗaya, za a samu nasara a kanta. Shine wa iz ya'idukumullahu, lokacin da Allah ya yi maku alkawarin ihda ta'ifataini, wato ɗaya daga cikin waɗancan al'ummomin guda biyu, annaha lakum, wato za ku yaƙe su kuma ku ci nasara a kansu. Amma al'umma guda biyu, waɗancan suna da ƙarfin makamai, waɗannan kuma ba su da ƙarfin makamai. Ku kuma wata wadduna anna ghaira zati shaukati, kun yi son waccan wadda bata da makamin, takunu lakum, ya zama ita ce za ku yaƙa. Wa yuridu Allah, shi kuma Allah yana son ya haɗa ku da mai makamin ku murƙushe su, sai ya zama an ci nasara ta dindindin. Amma dan ka murƙushe maran makami, sai ya zama akwai mai makami, ai baka yi komi ba. Kamar yanzu ne a zo za a yi tattaunawa ta ilimi, sai ya zama ga gungumen malamin, ga kuma ɗalibin sai yan cewa gaskiya ne. Idan ana so magana ta kare, a yi da babban. Amma dan kayi da ƙarami, ai kowa cikin ɗalibai zai riƙa cewa ai dan ba malam ba ne, ai da ya ce mai kazan nan, ai inda malam ne kaza zai ce mashi. To ya kamata kai ka bari malamin ya zo ya ce kaza gaban mu mana, sai ka ga yadda za ta kaya. Saboda haka duk sanda za a yi wata tattaunawa, idan akwai gungumin malamin, ku ce da shi kuke so a tattauna. Shine waccan al'ummomin guda biyu, wannan mai makami, wannan mara makami. Allah ya ce ku kuma wata wadduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum. Shi kuma Allah wa yuridu Allah, yana so ne an yi hiqqal haqqa, ya tabbatar da gaskiya, bi kalimatihi, da kalmominsa, wa yaqda dabilal kafirina, wato a yanke dukkan bayan kafirai, ya zama an gama da manyan su masu makamansu, sai ya zama saura yan bi ne kawai. Ko yaƙi za a kawo ma ƙasa, zaka ga bila ake nema. Idan har shugaban ƙasa ya riga ya zo hannu, to shikenan, ku talaka ba sai kun ce kun sallama ba. Saboda haka ko zamanin da sarakuna ake nema, da an kama sarki, to kai talaka shikenan, baka da wata magana kuma. Ya ce yaya?
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Liyuhiqqal haqqa, dan Allah ya tabbatar da gaskiya, wa yubtil al batila, ya bata barna, walau karihal mujrimuna, ko da miyagu masu laifi ba sa so.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Allah ce iz tastaghisuna rabbakum, lokacin da kuke addu'a ta neman taimako ga Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ko Allah ya ansa maku.
Ya ce anni mumiddukum, ni zan ƙaro maku, bi alfin minal mala'ikati, mala'iku 1000, wato murdafina, masu bin juna. Wata kira'a murdifina. In an ce arradfu shine wani ya bi bayan wani, da ya ce kul asa ayyakuna radifa lakum ba'd allazi tasajilun, shine arradaf, kamar ka hau doki sai wani ya zanna kuturin dokin bayan ka, ga ka gashi, zai zama daga kai sai shi. To so ake wannan taimakon, wannan na zuwa wani ma ya zo bayan shi. Ya ce yaya?
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Hakim kuri huɗu, alimun Hakim kuri uku. Ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan alkawari da yayi na baku wannan nasara ba, illa bushra lakum, sai dai ya zama bushara a wurin ku, ya zama farin ciki. Wali tadma inna bihi qulubukum, dan zukatanku sun natsu da hakan. Amma ku sani cewa za a ƙara maku mala'iku ba shine ƙarshen abu ba. Wa man nasru illa min indillahi, taimako bai wurin kowa sai wurin Allah. Saboda haka yan kaɗan ɗin ma suna iya cin nasara, masu yawa na iya cin nasara. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillahi. To shine nan Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa man nasru illa min indillah inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun gwani. Ya ce yaya?
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Ka ji magana mami gidan biyu, suratul Rahman. Ya ce iz yughshikumun nu'asa, kun samu cikakken natsuwa kenan har lokacin da gengedi ya zo ya riƙa kama ku. In ya zama gashi ana filin daga ta yaƙi, har kaga ana gengedi, ka san nasara ta riga ta samu. Ya ce amanatan minhu, shine saboda aminci na daga wurin Allah. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma Allah ya sauka maku da ruwa, li yudahhirakum bihi, dan ku tsarkake kanku, bihi, da shi ruwa ɗin nan. Ashe kaga menene asalin abin tsarkake kai? Shine ruwa. Ai shine zaka ga malamai sun yi littattafai tuni guda, an ce babin tsarki ne wannan. Kaga an gama wannan littafi a ce ina aika karanta littafi kaza in kana so ka san tsarki. To ka tara littafi 1000 na tsarki amma kaka hada da ruwa, mu ga yadda za a tsarkin yayi. To yi bol da littattafan, kyasa masu wuta, ɗauko ruwa mu ga in bai tsarkin ba. Ashe asali mine ne tsarki? Ruwa. Shine sa cewa anzalna minas sama'i ma'an tahura, shine iz yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an, ya ce li yudahhirakum mi bihi, da shi ruwan ne ake tsarki. Saboda haka duk wata ƙarya da kaji ana yi, sai da ruwa tsarki yayi. Kuma ko baka karanta komai ba, in kai tsarki tsarki ne, ka wanke najasa. Za ka yi bismillah don ibada ce ka tashi saboda neman albarka a wurin Allah. Amma ruwa shi Allah ya gaya maka da shi ake wanke wannan najasa. Ina fata an gane. Wa yuziba ankum rijza shaytani, don Allah ya tafiyar da dattin shaydan gabarin ku. Liyarbid wa liyarbid ala qulubikum, don Allah ya daure zukatanku, imani ya tabbata gare ku. Wa yusabbita bil aqdam, kuma ya tabbatar da dugadugan ku akan imani. Yace
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
da waƙafi yaƙin.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Gidan da ya wuce.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Yace iz yuhi rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka yake maka wahayi, yake wahayi, ilal mala'ikati, zuwa ga mala'iku. Dama ai an ce can anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina ko murdafina, duk ɗaya ne. Sai Allah ce to iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati, tuna lokacin da Ubangijinka ke wahayi zuwa ga mala'iku, yana ce masu anni ma'akum, ina nan tare da ku. Saboda haka fasabbitul lazina amanu, ku je ku tabbatar da dugadugan masu imani. Shine Allah ya ba mala'iku umarni cewa su ba wa muminai gudunmuwa. Kenan ko ku kaɗai in Allah so zai iya ba ku nasara, amma sai ya haɗa da mala'iku. Ya ce sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, Allah zai jefa tsoro a cikin zukatan kafiran nan. Ya ce fadribu fawqal a'naqi, wato idan kuka je, Allah ne ke gaya maku loga ta yaƙi, cewa in kun je, in an haɗu filin daga, fadribu fawqal a'naqi, wato ku bugi sama da wuya nan kaɗan. A Katsina muna ce mai umarun kunne.
Bugu ɗaya ne ake shi yasa kaga ɗan dambe ga ciki, ga ƙafa, ga hannu, ba inda yake hari sai nan gindin kunne. Saboda ka je wurin masu kashe jakuna da yake kaga jaki bayan ka ake ba, bugu ɗaya suke mai nan gindin kunne, sai ka rantse da Allah shekara shi guda da mutuwa nan. Ka san ko taurin kai irin na jaki, duk taurin kanka na san baka kai jaki ba ai. To bugu ɗaya suke mai gindin kunne, ka rantse da Allah ka ce ya shekara wurin kwance. Saboda mabuga ce lahiyayya, kaji abin daga Allah ne, shine fadribu fawqa al'anaqi, ku bugi saman wuya, wadribu minhum kulla banan, kuma ku bugi kanun yatsu, saboda su ke riƙe da mashi da takobi. In aka bugi yatsa shi zai saka ma makamin ka ɗauka ka kara da naka. Wadribu minhum kulla bananin shine dukkanin yatsu da ka hada kan yatsa ka buge mutum yana riƙe da makami, to sakan ma makamin kawai zai yi, sai ka ɗauka ka kara.
كل بنان.
Yaya?
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
In gida.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Yace zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu, saboda su waɗannan sun riga sun sabawa Allah da manzonsa. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda yake sabawa Allah da manzonsa, fa inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Zalikum
ذلكم فذوقوه.
Hakuri ɗaya.
وأن للكافرين عذاب النار.
Yace zalikum fazuqu, wannan shine azaba Allah, ku dandane shi. Yace wa anna lil kafirina azaban nar, lalle kafirai suna da azaba ta wuta. Da ya ce zalikum fazuqu, can an ce ai shadidul iqabi, to fazuquhu azaba ce a nan a Hausa wato mu'annas muka san shi, amma a Larabci muzakkar ne. Don haka in ka zo fassarawa sai ka fassara shi a yadda yaren Hausa yake dan wanda yake saurare ya fahimce ka. Ina fata an gane. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا ذهبا فلا تولوهم الأدبار.
Sai ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Wannan wani fili ne ake ba mu labari mai nuna maka cewa yanzu imani kwance ke kawai, abin da ya rage ka cire takalminka ka hau. Irin abin da can muminai suka ratso na zamanin manzon Allah, to yanzu babu irin shi, sai dai tsangwama ta yau da kullum. Amma wannan filin daga ne aka je aka ce a filin dagai idan ka waiwayo ka juyo baya to imanin ka ba ansa ba. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladzina kafaru zahfan, idan kuka haɗu da kafirai a filin daga, to fala tuwallumul adbar, kar ku juya masu baya. Shine duk yadda za a yi kakka juya baya, sai da wasu sharuɗa ga sunan za a karanta. Yace
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأويه جهنم وبئس المصير.
Ma'awaihu uku. Allah cewa mai yuwallihim yawma izin dubrahu, duk wanda ya juyawa kafirai bayansa a ranar menene yawma izin, wato ranar gwabza yaƙin. Kuma duk sanda ka ji Qur'ani yana baka labarin yaki, ba wai kan ana zanne lafiya kai mumini kai zaka je ka tsangwami mutane ba. A'a, shi abin da Qur'ani ya baka shine zaman lafiya da kwanciyar hankali da limana. Mine ne aka baka yanci? Shine idan kuma wani ya zo ya ce ba za ka yi addini ba, ya ce zai yaƙe ka in za ka yi addinin, to wannan kuma musulunci bai yarda da ni ba. Bai yiwa kai kwanciya ya ta kashe ka. Wato dama ce aka baka ta kare kai, wanda kuma damar kare kai shi ke nuna wanzuwar ɗan adam. Idan ɗan adam ba a bashi damar kare kai ba, ba zai wanzu ba. Bari ma misali da zaka iya ganewa. Yanzu sai aka ce musulmi duk abin da aka yi maka kakkarama. Kenan yanzu yaro ɗan shekara 10 zai iya zuwa ya kore mu masallacin nan da bulala, tunda an ce kakkarama misali. Amma in aka baka damar ramawa fa, ya san cewa idan ya zo ya yi za ka rama. Don haka dalilin dan ya zanna lafiya shi ma zai ƙyale ka ka zanna lafiya. Ina fata an gane karatun. Kenan ba a yadda kai mumini ka tada fitina ba, amma in wani ya zo ya ce kuma ba za ka yi addinin ka ba, zai yaƙe ka, to wannan kuma za ka mai da martani dan kai ɗin ka wanzu. Ina fata an gane. Sai aka ce to wa may yuwallihim yawma izin dubrahu, duk wanda ya juyawa kafirai baya ran nan ranar yaƙi kenan, Allah ce dan wuta ne, sai dai inda wannan sharuɗa, illa mutaharrifan liqitalin, Sai wanda ya ne don gwaninta yaƙi. Wato an zo filin daga, sai wani kafiri ya taso maka, wasu kafirai, sai ka riƙa ja da baya, ashe so kake ka waro shi ya rabu da yan uwan shi. Ka riƙa ja da baya, shi kuma yana murna yana ganin yayi kora. Sai ka ci gaba da ja baya, sai da ka tabbatar ka raba shi da yan uwan shi, sai ka dace inda zai haɗu da yan uwan, kawai ka tunkare shi. To wannan ja da bayan da kai irin wanda rago ke yi ne, ka san ba gida ba. Ina fata ja da baya ba tsoro ba, ja da baya da tsoro ne da dan alewa bai dawo ba. To shine illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma wanda yake so ya ciru ya koma wurin al'umma yan uwan shi. Shine ka zo filin daga kana iyakar ƙoƙari, ashe kanka ankara kafirai sun kusa su yi ma ƙofar rago, wasu sun tsaya nan, wasu sun tsaya nan, muminai kuma yan uwanka ga su can sun yi nisa. Kana dibawa sai ka ga ashe ƙofar rago za su yi ma, falla da gudu shiga cikin dangi, an yafe maka. To in ba biyun nan ba, Allah ce faqad ba abi ghadabin min Allah, duk wanda ya tawalla yawmul ranar yaki, to ran nan Allah ya ce ya dawo da hushin Allah. Wannan tafiyar da ya dan ya dawo da yarda Allah, to ya dawo ne da hushin Allah. Fa ma'awahu jahannam, duk wanda ya haka dan wuta ne, wa bisal masir, makoma ta yi muni, Allah shi kare mu. Yace
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
da kyau. Ma ramaita.
وما رميت إذ رميت.
Kyau.
ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah ce a lokacin da aka je gwabza wannan, falam taqtuluhum, ba kai ne ka kashe su ba kai annabi Muhammad, walakin Allah qatalahum, Allah shine ya kashe su. Wato wannan aya tana nuna maka may yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah.
Faqad ata Allah.
Aya tana nuna maka idan annabi yayi abu da umarnin Allah, shi yayi abun, amma Allah ya anshi ragama abun ya ce ni na yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan kai annabi sai Allah ce falam taqtuluhum, ba kai ka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah shi ya kashe su. Wa ma ramaita, lokacin da kai jiban nan ba kai kai jiban nan ba, iz ramaita, lokacin da kai jibai, wato kai kai, amma Allah shi ya ɗauki ɗawainiyar abun, wato shi ya ba da dama aka samu nasara kan jibai. Walakin Allah rama, Allah shine ya jifai. Dan me haka? Wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan, dan ya jarabci mu'mine jarabawa mai wato jarabawa mai kyau wanda za su samu cin nasara.
Gaskiya ne.
Akwai tattaunawa da dama da malaman tafsiri suka yi kan wannan taimakon na mala'iku, an nemo middukum bi alfin minal mala'ikati, cewa shin wannan mala'iku an ba da su, an aiko su, sun zo sun kama mu mumine an yi yaƙin nan, ko a'a albishiri ne aka yi wa mumine cewa za a yi haka, ko da sauran munafukai sun ki zuwa da masu rauni ba su je ba, Allah zai iya kawo mala'iku su yi abin. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, an aiko mala'ikun saboda an ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati. Wasu suka ce a'a, ba aiko ba saboda alkawari ne aka yi cewa in wasu suka ja da baya to za a aiko mala'ikun. To wannan aya kuma sai ta ƙara fito mana da abun fili cewa falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kuka kashe su ba, Allah shi ya kashe su.
Gaskiya.
Kenan alkawarin da Allah ya cewa zai turo mala'iku su kama wa manzon Allah yayi. Wa ma ramaita iz ramaita, wato ba kai kai jife ba lokacin da kai jifan nan, Allah shi ya anshi ragama abun. Kenan Allah ya sa mala'iku sun shigan ma manzon Allah wannan yaƙin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatun. Sannan kuma kalmar rama, bari mu rushe wani shiri can da aka yi wani wuri. Wato kalmar rajimu da sunan jifa, yawanci duk inda kaga an kawo ta a galibi kafurai ke yin ta. Ka san an ce wai idan mutum ya taba aure ya zina a kamar da Qur'ani ya ce a mai bulala 100 ɗin nan, sai suka ce amma in mutum ya taba yin aure rajimu ake mashi. Rajimu shine za a yi mashi jiwa a jajjehe shi har ya mutu. To sai muka diba Qur'ani kuma da ka ji ana maganar rajimu, idan ka karanta tarihin Annabi Nuhu, sai suka gaya wa Annabi Nuhu la illam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumina, za mu jajjihe ka. Sai muka ji a'a, baban Annabi Ibrahim Azara kafiri ne, yana cewa la illam tantahi la arjumannaka, zan jajjehe ka. A'a, sai muka ji suna cewa a'a, yanzu qalu ya Shu'aibu Ma nafqahu kasiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Yace walaula rahaduka larajamnaka, ba dan mutanen ka ba da mun jajjehe ka. Kenan da kaji ana magana kalmar rajimu, jifa, kawuri ke yin wannan abu. Shi mumine ramyu yake yi, shine wa ma ramaita iz ramait. Ina fata an gane karatun. To gaba.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Yace inna Allah, lallai Allah, sami'un, mai ji ne ga abin da mutane ke yi, alimun, masani. Zalikum, wannan abu haka yake, wa anna Allah muwahhinun kaidal kafirin, lallai Allah mai raunana kaidin kafirai ne. A wata kira muhinu kaidil kafirin ya ce.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Da kyau.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Yace in tastaftihu, idan kun yi addu'a ta neman buɗi ta samun nasara, faqad ja'akumul fatu, ai nasara ta riga ta zo. Wa in tantahu, in kun hannu kun tsaya kan inda aka tsaye da ku, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi a wurin ku. Wa in ta'udu, in kuka koma kan tsaurin kai kuma, na'ud, Allah ce mu ma za mu maido muku da azaba, tana nan, ba wai sai an nemo ta ba, dama an tanadinta, an ce uiddat lil kafirin ne. Walan tuguni ankum fi'atukum shay'an, yawan ku ba zai muku amfanin komi ba, walau kasurat, koda wannan al'umma ta yi yawa. Wa anna Allah ma'al mu'minina, Allah yana tare da masu imani. Yace yaya?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ka ji wani karatu kwance nan. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, kuma ku yi wa annabi Muhammad da'a. Maimakon ya ce wala tawallaw anhuma, kada ku juya masu baya, sai aka ce wala tawallaw anhu. Me yasa aka ce wala tawallaw anhu? Saboda hukuncin Allah shine hukuncin annabi, abun ba biyu ba ne.
Gaskiya ne.
Da ka raba abun biyu, to Allah ya hede kira ka humul kafiruna haqqan, innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Yace ulaika humul kafiruna haqqan wa atarna lil kafirina azaban muhina. Kenan duk wanda yake so ya raba ya ce ga hukuncin Allah daban, ga hukuncin annabi daban. Shin da Allah ya hukuncin daban ne, me ya hana ya zo kan a aiko shi? Dan me ya jira?
Gaskiya.
Ya ce qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi. Yace faqad labistu fikum umran min qabli. Yace afala taqilun? Jimla yaddin 14, afala taqilun. Kaga cewa ya qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, da Allah ya so, da Allah bai so ba, da ban karanta muku wannan Qur'ani ba. Yace wala adrakum, da ban koya muku komai ba. Yace faqad labistu fikum umran min qablihi, kafin aiken ai na zanna cikin ku tsawon shekaru. Akwai wanda nace ji tsoron Allah? Akwai wanda nace ga yadda ake sallah? Akwai yadda nace ga yadda ake azumi? Akwai wani mutum da na ja mashi nace ga hukuncin aure? Yace ai faqad labistu fikum umran min qablihi, kafin wa'ayin na zanna tsawon shekaru. Yace afala taqil, wai me yasa ba ku da hankali ne? Yace wai ba za ku hankalta ba? Wannan ke nuna maka kenan annabi aiko shi aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba a raba wannan abun. A lokacin da ka zo kana cewa yana da nashi daban, yana da na Allah daban, dole sakamakon ya zama daban ne. Shin yanzu kai in kai sallah, idan Allah, in annabi ya zo ya gaya maka ya ce Allah ya ce a yi sallah ga hukuncinta, sai kai, wa kake jira ya baka lada? Allah. Sannan shi kuma an ce ka yi koyi da annabi, shi ma zai yi sallah ko ba zai ba? Zai yi. To in yayi shi kuma zai ba shi lada, shi zai baka shi? A in dai hukunci nashi ne shi ya kirkire, ba Allah ya bashi ya ce kai masu ba, dole ya zama yana da ladar shi, yana da inda zai sa ka in kai, yana da kuma inda zai sa ka in ka ki.
Gaskiya ne.
Kenan wannan ke nuna sai an aiko manzo Allah sai a ce kaza halak ne, kaza haramun ne, saboda ilimin da zai abun sai Allah ya gaya mashi. Kamar yanzu malami ne, me zai hana kankate makaranta sai ka fara wa'azi, sai bayan ka fara wa'azi sannan daga baya kai magana ta yi makaranta? Ashe sai ka samo ilimin sannan kai mi, sai ka samo ilimin sannan Sannan kai wa'azi.
Ka je makaranta. Ƙwarai ko.
Kenan annabi da aka bashi sako ne ya zama manzo yake kawo wa mutane doka. Don haka ita wannan aya da ta ce atiullaha wa rasulahu, sai ya ce wala tawallaw anhu, kan ku juyawa Allah baya, saboda hukuncin Allah shine na annabi. Ayan nan ta maimaitu da yawa. Da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi, sai ya ce walir rasuli iza da'akum, in ya kira ku. Duk da an ce istajibu lillahi walir rasuli, ba a ce da ayakum ba, sai aka ce iza da'akum, aka kawo shi mufrad. Shi yasa ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu, bai ce ahaqqu ayyurduhu ma ba. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, bai ce amraini ba. Ashe abun kwara ɗaya ne. Abun da aina ma Bahaushe ya ma wa'azi kaga gane, ya ce ma kayan Allah na annabi ne, Bahaushe ya ma kaga ganewa. Ya ce wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kakku juyawa Allah baya alhali kuna saurare. Ya ce yaya?
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
La takunu kallazina qalu sami'na, kar ku kasance kamar waɗanda suka ce mun ji, wa hum la yasma'una, alhali ba su saurare. Duk hukuncin da kawai zai ce ai ya sani, ni zaka gaya ma wannan aya ba tana wuri kaza ba, ko ka wani ta ai sai kai aikin tukunna. Baka da bambanci da wanda zai zo magana wani mai kuɗi ya riƙa wallahi na girme shi. To da ka girme sai aka ya me girma zai maka amfani? Sadda ya zo nan garin da denten shi, to alaga ta malai yanzu kuma duk gidan ku ya sayo. Saboda haka dan ka san aya, ka san inda take, dole sai ka yi aikin. Shine wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Yace inna sharrad dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba a wurin Allah, inda Allah summul bukum allazina la yaqilun, waɗanda ya zama kurame bebayen da ba sa hankalta, ai masu wa'azi ba su sauraren wa'azi, ba su aiki da wa'azi. Yace yaya?
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san akwai alkhairi a cikin lamarinsu, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Saboda haka da kaga an zo ana hada kayan wa'azi, an jona kaza, an ɗauko Qur'ani, sai kaga wani tsumut ya kakkaɓe riga yayi kudu, ba shege ya ƙara gaba.
Walau alima Allah.
Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Ala raka taki gona. Allah ya ce da ya san akwai alkhairi tattare da kai, da ya zannar da kai kaji. Tun da kaji baka son ji, to kai lananin Allah ne, ba alkhairi cikin rayuwarka. Allah ce walau asma'ahum, a kaddara irin waɗannan ko da Allah ya jiyar da su, la tawallahum muridun, sai sun kareta, sai sun bijire ma abun, ba za su yadda ba. Saboda haka yanzu laihi ɗaya ya samu, laihin rishin saurare bai hana shi zuwa wuta. Da ya tsaya da ya zama laihi biyu, ya ji kuma ya ƙi aikin. Saboda haka tahiyyar shi ma ita tafi alkhairi a wurin shi.
Gaskiya ne.
Duk wuta za a, amma da laihi ɗaya za a yi wancan, wannan kuma zai a loda mai laihi ne. Ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ta ji aye mana ta yi so.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Ya ayyuhallazina amanu nawa ce? 89. Ya ayyuhallazina amanu 89. Da ka ji ta kuma kaddara surai madaniya ce, ita ba a yin ta a makiya. Da ka ji an ce ya ayyuhallazina amanu, madaniya ce daga 80. Da ka ji an ce ya ayyuhan nabiyu, ita ma madaniya ce, ba a yin ta a makiya. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ita research alga ta mana. Ya ce istajibu lillahi, nan ne ku ansawa kiran Allah, walin rasuli, kuma ku ansawa kiran manzon Allah, iza da'akum, lokacin da ya kira ku, lima yuhyikum, ga abun da zai raya ku. Wa'lamu, ku yi sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, duk mutum kangararre mara imani, Allah ya ce shi ke sa shamaki tsakanin mutum da zuciyar shi. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi dughyanihim ya'mahun. Shine ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma zalimin.
Shine Allah ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Yace istaghfir lahum aw la in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lahum. To irin su ne waɗannan. Allah ce wa'lamu, ku yi sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah shi ke sa shamaki tsakanin mutum da zuciyar shi. In ya zama kangararre ne, yayi barnoni iri iri, sai Allah ya busar da zuciye, maimakon in ya ji yin imani ba zai ba. Yace wa annahu ilaihi tusharun, kuma zuwa gare shi za a tara su. Yace yaya?
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Kuma sabi wazkuru idan tum qalilun alhajju ashhurun ma'lumat sun kare. Yace wattaqu, ku ji tsoron fitnatan, fitina, ita fitina la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan, in dai ta duniya ce, ya ce ba ta shafa waɗanda suka jawo ta su kadai. In dai a duniyance ne, kana zanne sai kaga ga tarin zuma nan ta zo ta yi dodo, kuna zanne kai da wani yaro, kawai sai yaron ya sa kara ya riƙa zunguro ta, kai kuma saboda mugunta sai ka ƙyale shi. In zuman nan ta taso za ta ware ta ce wannan yaron na fahimci shi ne wanda ya zunguro ni kan mai ruwa da ni. Saboda haka da kaga wata fitina za ta taso, kai matsayinka na mai hankali riƙa kashe ta, don tana iya tasowa ta lashe. Ba a yi fitina da ta taso tun daga Maiduguri ba, da ta yi yamma da gudu, ina ne ba ta iso ba? To daga can inda ta fara tasowa da an kashe ta da shi kenan. To shine ku yi sani wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Dan kaga wani na jawo fitina a unguwarku ko a layinku ko a makwabtanku ko yayanka ko kaninka, tun mute tana iya kasuwa, yi ƙoƙari ka kashe ta. Dan in ta taso za ta mamaye kowa har wanda bai ji ba bai gani ba, in dai a duniyance ne.
Gaskiya ne.
Kaka ce to ai Allah ta ziru waziratun wizra, wannan a lahira ake magana, alga ta malam. Lahira shine wani bai ɗaukan mi.
Nan wani.
Ko nan duniya yan sanda in suka zo patrol, wata sa'a yayowa kawai suke su loda kowa mota, sai an je can a tace, sai an hiddo ku da sa'a riƙa tambaya ana kai ina kai zai daga ina ka kamo ka. Shi wanda ya kamo ka ma yana gida, shi ya aikin dare, bacci yake yanzu.
Ƙwarai.
Wanda ya kamo ka da dare na gida yana bacci. Karhe 9 zuwa 10 shine masu aikin sai su za su kira ka su riƙa kai daga ina ka kamo ka, daga gidan uban wa kake. Saboda haka wanda ke tuma ka bai ma san laihin da kai bai ma san inda aka kama ka ba.
Ƙwarai.
Saboda rikici ne na duniya. Saboda haka da ka gan shi ƙarami, yi ƙoƙarin tare shi.
Gaskiya ne.
Ya ce wa'alamu, ku sani, annallaha, lallai Allah shadidul iqab, mai tsananin hukuba ne. Ya ce
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
To masu duba lokaci dai su yi ta dubawa, da lokaci yayi sai su yi mana nuni. Yawwa, ya ce wazkuru, ku sani, iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ardi, waɗanda aka raunana a bayan ƙasa, kawai ba ku da faɗa a ji, takhafuna ay yatakhaffafakum an-nasu, kuna jin tsoron kada mutane su fauce ku, shine kan wasu su zo su gama da ku. Fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku, ya ɗauke ku, ya kakkaɓe, wa ayyadakum bi nasrihi, ya karfafe ku da taimakon shi, wa razaqakum min at-tayyibati, ya azurta ku da dadadan abubuwa, la'allakum tashkuruna, dan ku gode. Allah ya ma mu'minai irin wannan a baya da sai ku tuna irin yadda al'umman mu'minai suke, yan kaɗan ne, kowa a inda yake ma yana tsoron bayyana kanshi. Yau aka waye gari duniya ake kalubalanta, duk wata kafa ta watsa labari, Facebook ne, a YouTube ne, a Instagram ne, a WhatsApp ne, Telegram ne, duk inda ka duba mumine ne ke cewa sai Qur'ani. Saboda haka wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Nan tsakiyar Kaduna muke koko ƙungiya nan aka yankan mata cibi.
Gaskiya ne.
To ga tsakiyar ta kuma muna maganar Qur'ani, kuma kai ka tunkare mu ka san ba ta tunkaruwa. Sai dai kawai cin wai na kuturu a gurgura gehe, amma dai ka tunkara gaba da gaba, sai dai ka je can a Facebook kana cewa wallahi tallahi ƙarya suke yi. Ayo, baka san inda muke ba, ai gaban mu zaka zo ka ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu nan kaga Allah ma ɗaukaka wanda ba a fata, ka ganka bisa Facebook ana ta posting ana nuna ka.
Baka ji wani da aka yi muƙabala ya ga bai da hujja ya kazahi ba, na ce to Hambalawa gidan imani zan sa ya ma bulala 80 da ina da kotu. Ta yaya?
ورزقكم من الطيبات.
La'allakum tashkurun. Kai ne muke saurare.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Guda biyu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku riƙa ha'intar Allah, war rasula, kuma kada ku riƙa ha'intar manzon Allah. In kuka yi haka, wa takhunu amanatikum, kuna ha'intar kawunan ku ne, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. To menene amanonin nan da aka baku, da aka ce wa takhunu amanatikum, in kuka yi haka kuna ha'inta amanonin ku ne? Sune 'ya'ya da dukiya. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, lallai dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitinatun, fitina ne, matuƙar ba ku tsare amanarsu ba. Saboda 'ya'yan da za ku haihuwa, matuƙar ba ku ba su kulawa ba, kuka ba su tarbiyya, kuka ba su ilimi, to su za su zo su hana ku yi rayuwa mai daɗi. Su za su zama 'yan fashi, su za su zama 'yan kidnapping, su za su riƙa fasa bango, su za su riƙa zuwa kasuwa suna balle kwando. Saboda haka su waɗannan ɗin su ne amanoninku, su ne fitina idan ba ku ba su kulawa ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ya ce wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah. To in kuka riƙe ƴaƴan wa kuka ba su kulawa, wa anna Allah indahu ajrun azim. A wurin Allah kuma akwai babban lada, saboda ɗa shine alkhairin duniya, shine sharrin duniya.
Gaskiya ne.
Ko kai kanka ka kaddara da ka haifi ɗa mai albarka, shine wanda zai taimake ka, ya taimaki rayuwarka, abubuwan da suka gagare ka sanda kana mai ƙarfi, ya zo ya maka maganin su. Idan ka yi kangararren ɗa, wani daga ranar da matar shi ta tsuguna ta jeho mai wani ɗa, to daga ranar ya fada cikin bala'i har ya bar duniya.
Ƙwarai ko.
Wannan ɗan shi zai zama mai sala hawan jini, shi zai zama mai bala'i. Yana zaman lahiya kawai zai ga an ci kuma yaron an zo da shi, an ce to ga babansu nan.
Subhanallah.
Ka ce wai ba jiya kes ɗin nan ya mutu ba? Aka ce a wani ne sabo wanda ai ya wuce wancan.
Subhanallah.
To shine Allah yake gaya maka fitina ne. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Akwai wani ɗa da ya cinye min kuɗi, aka je ana kes. Uban shi da ya zo sai ya ce a duniya wannan yaron shi ya fara bani matsala. Ya ce ‘ya'yana duka gida ake haihuwa. Ya ce sanadiyyar wannan shi aka fara haihuwa asibiti. Ya ce ga ya har yanzu cikin bala'in shi nake, yayi mata yayi ‘ya'ya. Wannan bala'in da ya bar koma kuma nawan sai da ya ci mai gida cikin gidaje shi da ya sai da guda ya sallama.
To.
Mota na saida na sallama, daga ya shigo wurin ya yi dillanci, na bashi takardun, aka ce to a je an sa kuɗin. Da ya anshi kuɗin bayan da ya wuce sai otal da karuwai. In gan shi da ido na ma ni na yi wata 6.
Subhanallah.
Bana shekara 22. To shi kaga kwaɗowa shi duniya tun yana cikin ciki yake ba uban shi matsala. Saboda haka kullum ka kasance kana mai addu'a, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna gidan biyu lil muttaqina imama. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah. To da mun fasara wannan insha Allah za mu kai ƙarshe. In tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku mafita ga kowane irin lamari, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah ya kankare muku zunubanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku kenan. Yace wallahu zul fadlil azim. Gidan shidda, uku Bakara, uku Nasi, a ce zul fadlil azim. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين. سيدنا dare mun haɗu.